بسم الله الرحمن الرحيم.
Wanda ko yace ina idan goman ƙarshe na Ramadan ya karato, a wasu masallatan sai a rasa wanda zai jagoranci mutane sallar tarawih saboda masu tashi su yi tahajjud. Shin mutum ba zai iya yin tarawih a farkon dare ba, sannan ya tashi tsakiyar dare kuma ya sake yin tahajjud domin ƙarin kwaɗayin lada? Ko dai tilas ne mutum ya ɗauki rakawoyi 11 kare kaka? Shi ma matsala ce da ya zama akwai safani a kai, illa dai la shakka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wuce raka'a 11 a dare. To amma ba lalle bane ya zama to wannan ya zama ka'ida. Ana yin tarawih, tunda ana yin tarawih sai ya zama to da aka shiga 10 ƙarshe sai liman ya ce a to ni na gaji, guda ɗaya zai yi, don haka tahajjud zai yi. Ku mutane masallaci ba ku da ikon tilasta shi, ba a tilasta liman. Babban misali a nan shine Sayyidina Umar. Sayyidina Umar shi ya ƙara sallar tarawih, ya zaɓi limamai su Ubay bin Ka'ab da su Tamimu Dari waɗanda ya nada. Ko amma shi kuma ba ya yi sallah. Amma zai ba da sallar azhar, la'asar, magariba, isha, yanzu tarawih ya tafi gida ya ta sai na Umar. Ba wanda ya bi dunar gida ya ce sai ka dawo ka ba mu sallar tarawih. Kaga yana da damar da bari sai ya naɗa muku wasu waɗanda za su ba da sallah. Saboda haka ɗau liman ya ke ba zai yi ɗaya ba, ba mai tilasta shi. Kuma na biyu, cewa za a iya haɗa biyu, la shakka wannan ba yana da asali. Tun zamanin Anas bin Malik. In ka duba littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, mujallal na farko shafin 458. Tun zamanin Anas bin Malik sahabi ne, gab da rasuwar shi saboda ya yi tsawon rai. Tsawon rai da ya yi sai ya kai lokacin da jama'a suna yin tarawihi a haɗa da tahajjud. Wanda can farko ba haka ba ne, ɗaya ne kawai. Zamanin sai na Umar guda ne. To amma da aka zo ana yi, sai aka samu Anas sahabi. Me take ganin game da wannan abin da jama'a ke bayan an yi tarawihi a zo a yi wani tahajjud? Anas ya ce tun lada ke nema ku dale shi. Anas sahabin manzon Allah. Duka argin Ahmad bin Hanbal shi ma fatawar da ya bayar.